Assalamu alaikum. ‘Yan uwa musulmi masu kallon mu kamar haka a kullum a wannan tasha tamu mai albarka, gashi yau ma kamar haka mun ƙara dawowa. Muna baku wannan ilimi ko wannan abubuwa don faɗakarwa, domin kuma ƙarin haske akan ‘yan uwanmu musulmi, domin duk wanda ya sanar da wani abu wanda bai sani ba na alkhairi yana da kamasho na lada. To, kamar haka jiya muna cikin muku albishir da abin da ya shafi wannan gidaje wanda aka yi musu ƙari, 12 ne aka yi musu ƙari suka koma 16. To, a cikin waɗannan abubuwa da muke yi, yana daga cikin mai ɗabi'a ta himlu wanda muke baku labari a kansa. Akwai sana'o'i da baya yi kuma ba a karɓan kuɗi a gurinsa. Haka kuma musamman ba a karɓan wani abu daga gare shi don a haɗa da wata dukiya a ce za a juya za ta lalace komai yawanta. Haka kuma ba a zuwa gurin shi a ce ya ba da bashi don kai ka haɗa da naka, nan ma za a samu matsala. Shine irin wanda zaka ji ka ce mutum kana cikin juya kuɗinka, wani kaza ya baka, asara tana ta shiga. Wannan abubuwan duk akwai su a ilimce, Turawa sun sani kuma suna sanar da mutanensu, amma mu mutanenmu mukan jahiltar lamarin. Abin da mutum bai sani ba sai ya ce maka shirka ce, ko dan ya aibanta ma suna ya ce kai ɗan tsibbi ne. To ba ɗibbin muka ƙi ba, ka tsaya ka ji abin da yadda kalmar take a Larabci. Harkar Larabci abin da ake nufi harkar ɗubbu, ma'ana magungunan da suka shafi itatuwa. To mu bayan itatuwan ma ayoyi muka fi bayarwa, sai abin da ya kama da Alƙur'ani da muke a harkan addu'a da shi, kuma addu'a gaskiya ce, domin Allah ya ce wa min sharrin nafasati fil uqadi. Kar ka nemi tsari ga mutane, ka tsaya ka ga abin da zai faru da kai. Ka je ana ce maka shirka ne, tsafi ne, ka tsaya ka gani, wallahi zaman gidanka sai ya gagare ka, ko a rantsar da kai a kujera a hana ka zamanta. Shi yafi komai sauƙi akan wannan lamarin. To saboda haka wannan abu ba tsafi ba ne. Wanda yake tunanin tsafi ne, wa min sharrin nafasati fil uqadi, fil uqadi ɗin nan, wa min sharrin nafasati, menene abin halitta? Ai mutum ne da aljani, yan uwana. To saboda haka muna ba da labari akan waɗannan masu al'amura kaɗan daga ciki. In kun ci gaba da bibiyan mu za mu yi ta gaya muku ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma shi mai wannan ɗabi'a kamar haka ba a sa shi kula da mai matsalan ƙwaƙwalwa, domin shi yana da saurin fushi, zai ga kamar duk abin da yake da gangan ne. Akwai irin mutanen da ko aljani aka ce musu wani ya rabu da shi, maƙaryacin banza, wani aljani ne. Aljani gaskiya ne malam. Aya ce, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Saboda haka aljani gaskiya ne yan uwana, ku daina cewa ƙarya ne. Duk wanda ya ƙaryata, ƙiyayyarka da wasu mutane dan abin da suke yi ta kai ga kana raddi akan Alƙur'ani ko kana ƙaryata Alƙur'ani. Duk abin da Alƙur'ani ya faɗa gaskiya ne. Ya za ka dinga aibanta Alƙur'ani saboda ƙin wasu mutane? Za mu kawo a karatutukan mu na gaba, akwai inda Allah ya ce saboda ƙin wasu mutane kar ka je ka dinga musu shaida abin da ba shi suke ba, ko kuma kakka ƙi mu'amala da su saboda wasu a cikin su wanda baka so. Wannan yana cikin addini. Kuma masu wannan ɗabi'a ta himlu, ma'ana kada ka sa su kula da mai matsalan ƙwaƙwalwa. Haka kuma ba a sa su jiran ofis ko jiran wani guri na ma'aikatu, kamar wanda za a dinga kana da ofis wani na ɗan jira, shine zai dinga irin ziga maka baki, saboda shi ɗan gaggawa ne. In wani ya zo ya ga ya daɗe bai fita ba, zai iya ta cewa ai ƙwara ka wuce, shi wannan halinsa ne. Kaga akwai irin mutanen da za ga suna tare da kai amma suna cin dunduniyanka, akwai su. To ba daga shi ba ne, kwakwalwan shi ne kuma burjin shi ne, baka isa ka canza shi ba. Shine za ga mutum yana tare da mutum amma yana jin haushin ɗabi'unsa. Shi ina tare da shi kullum, kuma suna da roƙo a cikin su wanda ba su samu dama ba sosai. Ko nawa suke da shi, in suka ga wanne fi sukan iya roƙo, su ba sa ɓoye buƙatunsu a zuci. Yau za ga kana da yaron aiki, komai kana mai, amma wani babban mutum ya zo gurinka sai ya ɗan kira ya gefe yana Allah Allah bai muna dai tare da shi ne kawai kaza kaga ba daɗi irin wannan. Ku kuma manya ku dinga kyautatawa na ƙasa da ku. Wallahi wani yana tare da wani sai ya kyautar miliyan 50, amma yaran aikin shi na gida wallahi naira 3,000 3,000 ba zai iya bin su da su ba, sai albashin su. To ku dinga jin tsoron Allah. Allah ya ce duk mai yin kyauta dan riya kaman ka ɗauki toka ne iska mai ƙarfi ta taso, haba'an mansura ne. Me yasa kuke abadan ku burge mutane ne? Saboda haka aqulu qawli haza astaghfirullahu li. Za mu tsaya a nan gurin dan gudun lokaci da kuma mutane da suke ɗan kawo mana ƙorafe-ƙorafe akan ya kamata mu dinga takaita abin don masu sauraron mu.
Mu kuma muna yi don mu amfanar da mutane ne, dole za mu dinga bin umarninsu kuma muna karɓan shawara. Sannan duk wanda ya ga abu wanda ya zama kuskure ne, muna karɓa a gurin waɗanda ya dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, shi mun haɗu da ku a shiri na gaba.
وساءت مرتفقا. إن.